Rame because of lafiyar jikina, lafiyan kaina.
Wato for all these years da yake da kiba, duk a mara lafiya kike ashe?
A'a, ba a mara lafiya ba, amma akwai abubuwa da dama da suke damuna a wannan lokacin that I'm more happier yanzu da I
Amma yanzu ba kya tunanin kin slimming din yayi over, har ya wuce over? Ke baki taɓa tunanin cewa
Well, I'm very happy. So I don't really care about what people say.
I love you.
Yeah, I'm very happy. Yes.
Hadiza Gabon Sili ta zaɓi ta slimming, ta zama 'yar shela. Ra'ayinta ne, ba ra'ayin ƙaton banza ba. Ke kuma kina zaune, mijinki ya ce baya son ƙiban nan. Kin zama ɗirim, kin cika mai gida da kashi. Ga Hajiya Obi ta ga miki abubuwan ban mamaki, gargajiya ne ta sake zama 'yar shalele, ya ringa zurawa da ke da gudu a tsakar gida. Kin zauna ɗirim. Ki ko ga bazawarin ki nan kullum yana cewa, "Yaya ne ki rage cin abinci?" Kina, "Wallahi bana ci, halitta ta ce haka." Maza rami.
Ana ta hayya hayya akan Sister Gabon. Ana ta soki burutsu akan Sister Gabon. Ana cewa wai wannan maye ne ya kama ta a comment section. Me ya faru? Kano State Material Jeffrey Charlemagne. Wai ni Sister Gabon ɗin nan in karangiya ma za ta zama, ina ruwanku? Wai Sister Gabon ta zama Celine Dion. Wai Sister Gabon ta zama Celine Dion. To, 'yan comment section, kun ci umarin uwaku. Sister Gabon has her own life to live. Sister Gabon, you have your own life to live. You gotta do what you gotta do. Sister Gabon dai 'yar boko ce, 'yar uwanmu. Sister Gabon 'yar boko ce. Sister Gabon, ki ji daɗin ki. Sister Gabon, ki ji daɗin ki, ki yadda kike so. Daga duniya sai Sudan.
Ai da ma Hadiza Gabon, hanyar cikin ka ɗauko wadda ba mai ɗorewa ba ce. Tun farko maganin ƙiba kin ka sha, kin rena halittar da Allah ya miki. Daga baya kin ka zo kin ka ce kuma sai kin tsoce wannan ƙibar da kin ka je kin ka nema ta robot, ta surgery, kuma kin ga da Allah ya yi da ke a yanzu. Tun farko kin rena halittar Allah ke Hadiza Gabon. Amma ba ma fata ba mu muke mummunan addu'a Hadiza Gabon. Muna roƙon Ubangiji Allah ya shiryar da ke. Ubangiji Allah ya sa wannan hanya da kin ka ɗauko wadda ba madaidaici ba, Ubangiji Allah ya sa ki gane ki gyara. Idan surgery kin kai dan ki mai da kanki slimming, to wallahi ba ki kyau ba. Idan kuma Allah ya mai da ki haka, ishara ce kin ka gani daga Ubangiji Allah. Amma muna son ki dawo daidai yanda kike, kin fi ma'ana, kin hi burgewa, kuma kin hi ba da kala. Amma hakan ya kike, wallahi kowa gudun ki zai ce kina da wata tsaba cuta a cikin jikinki. Don Allah, don Annabi, masoya Hadiza Gabon, ku ba ta shawara ta gyara don Allah.
Hatsari ba sai a mota ba. Yan comment section suna nan suna balla bishashin rashin mutunci. Safiya Musa ce ta yi bidiyon ta take dan faɗan yadda yanayi na Najeriya yake na zafi. Kawai ta sai cati, "Wallahi ina son ki, ki je Hadiza Gabon ta gaya miki abin da ta sha." A'a, Hadiza Gabon, Safiya Musa sunan iri ɗaya ne? Dan Safiya Musa tana son ƙibarta, Hadiza Gabon ta yi slimming, dole ne sai sun yi ra'ayi ɗaya? Dama mun ce muku ra'ayi biyu ne, wani yana son ƙiba, wani kuma bai santa. To ina ruwanki? Saboda ke kin santa, ita bata san ki ba. Ke mai bida za a ganki kina nan makila a korikura ake tura ki tsabar ɗaram da kika yi da ilajimen. Ki zo gurin mu mazazzage ki. In kuma kina da buƙatar ki dimurmur, ki zo inda Hajiya Obi, muna nan da abubuwan ban mamaki, gargajiya ne, ba shi da wani illa.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku.
A wasu lokuta mutum zai kasa gane me yasa yankinmu da mutanenmu ba sa ci gaba. But da zarar mutanen yankin sun yi wani abu, sai ka ce, "Ok, a wannan shine dalilin." A mafi akasarin lokaci mutanenmu ba sa ba da muhimmanci akan duk wani abu da zai sa su ci gaba kuma yankin su ya ci gaba. Idan abu mai amfani ya tashi, za ka yi tunanin duka yankin babu wasu maganganu ko voices da suke iya tasowa. But idan da a ce wani shirme da shiririta zai taso, to a nan ne za ka san fa ashe muna da mutane, muna da voices, muna da duk wani abu da ake da buƙata. Magana nake akan Hadiza Gabon. Duk inda ka zagaya yanzu a social media na mutanenmu, abin da suke magana akai kenan. Cewa ta rame, ta bushe, ta cuci kanta, ba ta da lafiya, abubuwa iri-iri. Mutum da jikinsa, mu meye namu ne a ciki? In dai har ta yi wannan abun ne don ta sama kanta lafiya, ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali, to ban ga dalili da zai sa mu tuhume ta cewa don me yasa ta yi haka ba. Saboda dama ba ta zo duniyan nan ba ne don ta faranta mana rai ko don mu kalle ta mu ji daɗi. Irin wannan abin da muke wa juna shi ake kira da body shaming, kuma wannan abin yana daga cikin manyan dalilai da yake tura mutane Yake ƙara ingiza su wajen canja halittarsu. Irin wannan abin da muke yana cutar da mutanen da ake yi wa, inda yake sa su a cikin damuwa, rashin nutsuwa, ciwon fargaba da sauransu. Idan a ce akwai mutanen da ya kamata a ce mun sa su a gaba mun hana su sakat, su ne mutane marasa mutuncin da suke saiwa da mutane magunguna na ƙarin ƙiba. Tunda mun sani 100% waɗannan magungunan cutar da mutanenmu suke yi. Kafin wannan lokacin mutane fa ba mu san wani irin challenges ta yi facing a jikinta ko a rayuwarta ba. To dole ya kamata mu ɗaga mata kafa. Kuma sannan yana da kyau mu sani, yana da kyan musuluncin mutum shine ya bar abin da babu ruwansa. Ni a gani na, idan har a ce akwai kwanciyar hankali, to ta nema kanta lafiya kuma za ta kare kanta daga haɗarurruka na ƙiba sosai, wanda suka haɗa da hawan jini, ciwon zuciya, ciwon stroke, ciwon siga wanda zai iya kawo makanta, ciwon ƙoda, a yanke wa mutum ƙafa da kuma sannan za ta kare kanta daga kansoshi iri-iri a jiki, matsala ta rashin haihuwa, matsala ta numfashi da sauransu.
Ina masu bakin iyayen nan? To jama'a, Babiyana dai ta yi aure. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kawo zuri'a na gari. Babiyana na Babiyana dai wacce ta saki update ita ta yi aure. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya kawo zaman lafiya. Allah Ubangiji ya nuna mana namu muma. Wallahi mai kuɗi ta aura. Mu dai abubuwan kamar wanda aka jefe mu mun ke auro. Ko halinmu ne ba da kyau. Jama'a, Babiyana ta yi aure, wata ta saki update, wata ta yi tsirara. Amma ita ma ba yin kanta ba ne, cin amana ta aka yi aka fitar da bidiyon nan, amma duk da haka bai hana ta ta aure ba. Sai mu za a zo magana auren mu a ce ka aure ta 'yan iska ce. Ai akwai karuwan gida, akwai na waje. Kakka manta kana da ƙanwa mace, kina da ƙanwa mace, ko da kin yi aure, kuma ko da ka yi aure ko kana yawon gantali. Kamar yadda kake cewa ƙanwar wasu 'yar iska ce, karuwa ce, idan aka tashi neman auren ta ka je ka hana, ka tuna fa haka idan aka tashi neman auren ƙanwarka za a iya ce mata ita ma 'yar iska ce, karuwa ce, saboda karuwan gida da na waje yanzu ba a tantancewa. Yanzu karuwan gida sun fi na waje gogewa. Alhamdulillah, mu mun gode wa Allah ma a gaban iyayen mu muke iskancin. Wasu karuwan gida ne su ce sun yi tafiya su je hotel su yi sati. Ba kware ki fito ba kawai a haɗe a zo ne a ci gaba da tafiya a titi. Ni fa da ka zage ni a bayan idona, kwada ka zo gabana face da face ka zage ni, shine zan tambayi dalilin cewa me na maka ka zage ni. Ni fa mutane fa jahilci fa ya muku yawa, ko dukan baba tunan ne yake musu yawa suke irin wannan rayuwar. Haka kawai ba ku da ko sisi, ku je ku aro motan mutane, ku je ku aro wayan mutane, ku je ku aro kayan mutane, ku zo ku ta fakijin kuna ƙarya. Kai mu fa mun san yan ƙarya ba, mun fa san komai. Kamar yadda ka je ka ɓata auren ƙanwar wani, kai ma haka za a zuwa ɓata auren ƙanwar ka dangin don uwarka, tunda ƙanwar taka ba ta gwalbace don kutumar bara ubanka. Ai na samu lafiya, na dawo TikTok. Babiyana ta yi aure, tunda Babiyana ta yi aure babu wacce ba za ta aure ba a cikin TikTok ɗin nan bi izinin lahi ta'ala. Kuma wanda suke kafe mutane suke cewa ba za su aure ba yan iska ce, kakka aure karo, kar ka aure yar iska. Ko wanda kuke faɗa ɗin da ku nake, nace gutsun uwarku. Gutsun uwarku na ce wa inda suke cewa karuwa ce kar ka aure ta, mai hali kaza, mai hali kaza. Kai ma ba za a aure yarka ba don macin babaka, tunda ba tare kuke kwana da ita ba. Wanda kuke haɗa su mai gadin da zai je shi ya kai su makaranta ya dawo su, mai bi wannan shi yake lallaba maka yarka, yake mata. Wallahi kun ga wa'inda za ku fito ku dinga, ni fa ban yi magana na ce da wani nake ba, da wanda suke fitowa suke cewa karuwai ba za su auru ba, karuwa ce ta yi tsirara, ta yi abun kunya, ta yi waye, to gashi dai Babiyana ta auru. Shi yasa ba ni fa komai na fawwala wa Allah, babu wani dan durun wanda ya isa min abin da Allah bai mun ba, ƙarya ne. Kuma idan za ka zage ni, ka zage ni a gaban idanuna. Idan na tafa ka zage ni, tsoro na kake ji. In dai na tafi ka zage ni, wallahi tsoro na kake ji. Ka ga ya a gaban idanuna, ba sai na tafi ba. Tabbas ko in dai na tafi ka zage ni, tsoro na kake ji wallahi. Ai in zan yi abu a gaban mutum nake zuwa in buɗe in ce wani kayi kaza, kayi kaza. So ni ma haka zaka zo kuma ba sai na tafi a dinga hokko da baki a za a kwaso kashi ba. Talauci ya muku yawa, ba ku da ko sisi banda zaman gindin bishiya.
Banda zaman gindin bishiya, waccan ta wuce ku haɗiya, waccan ta wuce ku ce mata kaza. Ba ku da ko sisin kwabo a jikin ku koranyi tsinannu talakawa. Talauci yana muku dukan uku uku. Ku daga kun ga yarinya ta fito tana TikTok, tana dan abubuwa ta, tana dan nishaɗi, sai ku ce mata karuwa ce, ba za ta aure ba. To gashi ba biya na ta aure, tunda auren a hannun tsohon ka yake, dan kutumar bara ubanka idan ya tashi ka hana ayi. Ai Allah ne mai komai, shi sa na dogara ga Allah. Shi sa kullum aje ayi munafurci na sai ya dawo kunni na. Na ce rabu da in matsiyata talakawa suna fama da me ake cewa abin da ba a faɗa. Kowa ya gani, ku da kuke zagi na yana dawo min kunne na. Ku kun san gaban rijiya wallahi ba wajen wasan makahu ba ne ba. Ni ba matar yara ba ce, kuma ni na fi ƙarfin yaro, sai dai tsohon yaro. Wallahi tsohon yaro ma kuma sai yana da kuɗi. Wallahi tallahi sutura ta ɗaya jarin baban wani ce. Wallahi kuɗin da nake kashewa don kutumar ubanka ka zo ka da kuɗaɗɗe haka. Wani ya zo min da kuɗaɗɗen mashin da a gaje, wai yana sona. Na ce mu je ka siya min abinci. Aka je aka mana odan abincin 75,000. Sai dai ya ajiye mashin ɗinsa. Wai na ce lalle baka san Allah ba. In ce to ba za ka iya ba. Saboda haka ni na fi ƙarfin yaro, sai dai baban yaro. Baban yaro ma kuma sai yana da kuɗi. Idan mun haɗu da mutane su dinga cewa wai Ummi kina abubuwa TikTok, kina cewa wai ko kina iskanci iskanci ko menene menene. Wannan ra'ayina ne, rayuwa ta ce, ni in zaɓa ne haka. A yau na ce na daina, na daina har abada. Ummi ki koya mana. Kai don gutsun uwar ka tambayi, ka je ka tambayi tsoho, tsofaffi masu dattin hula sun fi ni sanin ya ake iskanci. Ni iskanci na a baki ake. Mutane dan mun haɗu da ku kuna tambaya na wai wadan na ce wai mun ka zo a koya maka iskanci da na ɗaya, in ka san kuma ka iya ka danna biyu. Shikenan, duk wanda ya haɗu da ni sai ya dinga ce min wai Ummi ki koya min. Don gutsun uwarka ta ya aka yi aka haife ka? Na ce don uwarka ta ya aka haife ka? Ka je ka tambayi tsohuwarka, tsohuwarka ta gida da babanka, sai ka tambaye su ta ya aka yi aka haife ka, za su gaya maka. To ba ni za ka tambaya ba, tsofaffi na gida za ka je ka tambaya masu dattin hula. Don uwarka contact ɗina ne a haka, kuma ba tsohonka ne yake samun data ba, kuma datar da nake sawa idan ba jarin ka bace Allah ya ƙona ni. Kar ka ganna haka, kuɗi nake ci. Wallahi kuɗi nake ci. Na fi ƙarfin yaro, sai dai baban yaro. Baban yaro ma kuma sai yana da kuɗi. Kuma in za ka zage ni, kar ka bari sai na tafi, ka faɗa a gaban idanuna. Don gutsun uwarku ba ku da ko sisi sai gulman mutane kaza kaza kaza. To yanzu kai in ka samu damar, kai ma zuwa za ka yi ka ce kana so, amma kun san ba za mu saurare ku ba, ba mu da lokacin kuma ƙarfin ku, ba ku da abin da za ku ba mu. Dole ku zo gaba ku yi ta gulman mu yan wahala, haka za ku kare kuma kwalelan ku wallahi.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.